حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira, shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa daga cikin ɗabi'u manya na musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da ita, Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mu da wannan ɗabi'a ɗin a cikin Ƙur'ani, ita ce ɗabi'a ta jinƙan juna, ɗabi'a ta tausayin juna, ɗabi'a ta tausasawa juna, ɗabi'a ta nuna ‘yan uwantaka a tsakanin juna. Wannan wato ainihin ɗabi'a ce, hali ne da addinin musulunci ya umarci ‘ya'yansa da wato ainihin su ɗabi'antu da shi. Wannan ɗabi'a ɗin ɗabi'a ce daga cikin manyan ɗabi'u wanda ake gane al'ummar musulmi da ita. Duk inda musulmi suke, kana gane su da jin kai a tsakaninsu, kana gane su da tausasawa da za ka tarar a tattare da su idan ka yi mu'amala da su. Ɗabi'a ce mai girma wadda kwalliya ce ga musulmi, wadda kana shigowa cikin al'ummar musulmi ya kamata ka ga wannan ɗabi'a ɗin a tattare da su. Ku biyo ni mu je cikin Sahihul Bukhari da Muslim, mu tsaya akan hadisin Nu'man bin Bashir. Za mu tarar yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: taral mu'minina fi tarahumihim, za ka ga muminai in ka lura da su dangane da jinƙan junansu da tausayin junansu, wa tawaddihim, da soyayyar junansu da suke yi, wa ta'atufihim, da kuma tausasawa junansu da suke yi, kamasalil jasad, kamar jiki ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Izashtaka udwan, idan wata gaba, ɗan yatsan da yake ƙarshen jiki a can ƙasa, idan ya samu ciwo, in ya bugu, sai kaga idanu da yake ƙarshen jiki ta sama yana zubar da hawaye, yana nuna soyayyarsa ga wancan ɗan yatsa ɗin, yana nuna jin kansa ga wancan ɗan yatsa ɗin. Duk inda aka tsunkuna a cikin jiki, sai sauran 'yan uwan gaban wannan gaba ɗin sai sun nuna kukansu, sai sun nuna soyayyarsu, sai sun nuna jin kansu ga wannan gaba da aka soka ɗin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka muminai suke. Duk inda mumini ike, idan aka tsunkune shi, ana so ne sauran muminai gaba ɗaya su ji cewa su aka taɓa. Lokacin da muminai suka zama haka, ba zai yiwu ba a ce kuma a cikinsu ne wani zai haifar da matsalar da za ta jefa su cikin musiba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka gansu cikin soyayyar juna da jin kan juna, kamathalil jasadi idha ishtaka udwan tada'a lahu sa'iru jasadihi bis sahari wal humma. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tambayi wani kafinta, yana aikin kafintansa, ima ke ɗan yatsansa, amma wallahi gaba ɗaya jikinsa sai ya kama zazzaɓi. Ɗan yatsa kawai aka taɓa, sauran jikin bai ce a ba ruwa na, ai ba ni aka taɓa ba.
To musulmi na gari haka suke, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki da ya tashi jinjina da kamba masahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan sufa ɗin ya fara wato ainihin sufanta su. Ku biyo ni mu je cikin Ƙur'ani, cikin Suratul Fathi, za mu tarar da Allah yana cewa Muhammadun Rasulullah, Muhammadu ɗan Abdullahi al-Makkiyul Qurashi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi, ɗan aiken Allah ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar mai tambaya ya yi tambaya, to yanzu mun ji matsayinsa, ya kuma waɗanda muke gani a kewaye da su? Allah maɗaukakin sarki sai ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda kuma kake gani tare da su, ashidda'u alal kuffari, masu tsanantawa ne da nuna kaushin hali ga waɗanda suke kafirai ne, sun faɗarewa hanyar Allah. Amma sai ya ce wa ruhama bainahum, masu jin kan junansu. Shi mumini in kaga ya nuna rashin tausayi, ya nuna kaushin hali, to fa akan arni ne. Dan me ya nuna wa arne wannan? Saboda arnan ya zaɓi ya yi wa Allah rashin mutunci, Allah ya halicce shi amma ya zaɓi bautawa wani Allah. Shi ya cancantar da shi a nuna man rashin tausayi. Amma ɗan uwanka mumini, in dai kai ɗin fa muminin gaske ne, jin kansa kake, tausayinsa kake, nuna masa soyayya kake. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan suka yi imani da irin abin da kai Muhammadu da sahabbanka kuka yi imani da shi, to sun shirya. To wannan kuma ita ce siffar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin ruhama ubainahum, masu jin kan junansu ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku ‘yan uwa masu girma a cikin addini, siffantuwarmu da tausayin juna da jin kan juna wata hanya ce da za ta samu mu samu jin kan Allah ar-Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin da muka ji kan junanmu, lokacin ne shi ma zai ji kanmu, kamar yadda ya tabbata a cikin Musnad na Imamu Ahmad ta hanyar wato ainihin Abdullahi bin Amr bin al-As daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana kan mumbari, yana tsaye a mumbari yana huɗuba, sai ya faɗi wata magana. Annabi ya ce: "Irhamu turhamu, ku ji ƙan junanku, Allah sai ya ji ƙanku. Sai kun tausaya wa junanku, Allah zai ji tausayinku." Annabi ya ce: "Irhamu turhamu, ku ji ƙan juna, ku yi tausaya wa juna, sai kuma a ji ƙanku, a tausaya muku." Annabi ya ce: "Waghfiru yaghfirillahu lakum, ku ringa yafe zunuban junanku, sai Allah ya yafe muku kuma zunuban da kuka aikata masa." Annabi ya ce: "Wailul li aqma'il qawli." Annabi ya ce tir, azaba ta tabbata ga mazirarin zance. Malamai suka ce, me Annabi yake nufi da mazirarin zance? Wanda ana gaya masa magana, ana gaya mar saƙon Allah, ana gaya masa gaskiya, amma duk abin da ake gaya mar kamar ana zuba ruwa a mazirari ne, shiga yake yana ficewa ta ƙasa. Irin wannan, in ji manzon Allah, ya ce kai cansa, tir da shi, boni, azaba ta tabbata ga irin wannan mutum. Wailul li aqma'il qawli, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wailul lil musirrin alladhina yusirruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Annabi ya ce boni, azaba, kaico ta tabbata ga wanda suke dogewa akan daidai, duk da an musu bayanin ba akan abin da yake rashin daidai ne, duk da an yi musu bayanin abin ba daidai ba ne, suka ƙi gyarawa, suka doge, suka ƙi su abin nan. Annabi ya ce wailun, boni, azaba ta tabbata a gare su, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku yi duba da wannan hadisi, Ga yanda Allah yake sakan kawo mutane da irin aikinsu. Idan kuka ji kai, sai ya ji kanku. Idan kuka yafe zunuban junanku, sai ya yafe zunuban da kuke aikata masa. Idan kuka yi daidai, sai kuma ku ga daidai. Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi da waninsu sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi bin Amr daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce: "Arrahimuna yarhamuhumur Rahman." Waɗanda suke jin kai, suke jin tausayi, to su ma Allah zai ji tausayinsu, wanda shine Ar-Rahman zai ji kansu. Irhamu ahlal ardi, annabi ya ce ku ji kan waɗanda suke rayuwa a duniya, yarhamkum man fis sama. Wanda yake ciki, wanda yake sama, sai ya ji kanku. Shi yasa zaka gane ɓata da jahilci irin na ɗan bid'a da za a ringa rigima da shi, yana cewa wai Allah yana ko'ina. Yarhamkum man fis sama, zai ji kanku wanda yake sama. Waye yake jin kai in ba Allah ba? Allah ne yake jin kai. Annabi ya ce wanda yake sama zai ji kanku. Ashe Allah yana sama. Summastawa alal arshi yudabbirul amr, ya daidaita al'arshinsa. Za a ‘yanta wata baiwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ke wane ne ni?" Ta ce: "Rasulullah." Ita ice da ita: "Aina Allah? Ina Allah yake?" Ta ce: "Fis sama, yana sama." Ya ce: "I'tiqaha fa innaha mu'mina." Ka ‘yanta ta, mumina ce, tunda ta yadda Allah yana sama. Ashe mumini ne yake yadda Allah yana sama. Shi isa Muhammad bin Salih al-Usaimin a cikin sharhu qawa'a sharhu Aqidatul Wasitiyya yake cewa duk wanda ya ce Allah yana ko ina, dole ne shugaban musulunci ya kira shi, ya yi man nasiha, ya ce ya tuba. Idan ya ƙi ya tuba, hukuncinsa a sare kansa saboda arni. Wannan ribar kafa ce, ba a wuce wata gaba ta aƙida ba a yi magana a kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Yarhamkum man fis sama." Wanda yake sama zai ji kanku. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa babu yanda za a yi ka samu jin kan Allah, ka samu tausasawar Allah, wato ainihin sai idan ka tausasawa bayin Allah, sai idan ka ji kan bayin Allah. Imamul Bukhari ya yi ruwayar hadisi, hadisi mai tsaho, wanda hadisin Zainab da ta turo wa manzon Allah, ta ce: "Ɗana zai mutu, ka zo ya mahaifina." Annabi ya ce: "Ku je ku ce mata, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu li ajalin musamma, faltasbir wal tahtasib." Aka je aka gaya mata saƙon manzon Allah, ta ce: "Ya Rasulallahi, sai fa ka zo." Annabi ya kwashe sahabbansa, a ciki akwai wato ainihin Sa'ad. Aka tafi, sai ga yaro, annabi ya tadda shi numfashinsa yana kakarin mutuwa, zai mutu. Aka miƙa wa annabi shi. Ina maƙaryatan da suke cewa wai mutuwa tana kunyar idan mahaifi? A hannun annabi mala'ikan mutuwa ya cire ransa, kuma ɗa ne a gun annabi, don jikan kaɗanka ne. Da ake cirar ransa, annabi ya ga yanayin da yake ciki, sai hawaye yake zuba a idansa. Sai Sa'ad ya ce: "A me haka kuma ya manzan Allah? Ba kai ka hana mu kukan mutuwa ba, shine yanzu kuma kake yin kuka?" Annabi ya ce: "Ba irin wannan kukan ba." Sai ya faɗi wannan magana ɗin. Annabi ya ce wannan jin kai ne da tausayi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Innama yarhamullahu min ibadihi ruhama." Sani dai kadai Allah yana tausayawa bayinsa ne waɗanda suke tausayawa bayin Allah. Ar-ruhama'u, masu tausayin bayin Allah, innama lil hasri, su kadai Allah yake tausayawa. Ba ka tausayin bayin Allah, to Allah ba zai ji tausayin ka ba. Shi isa Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, sharhu Sahih al-Bukhari, yake cewa wannan hadisin yana nuna ma fa an kaga ar-ruhama'u, wannan lil mubalaga ne, masu yawan Jin kan bayin Allah, ice in dai a iya hadisin nan aka tsaya, to ko kana tausayin bayin Allah, in tausayin ɗan kaɗan ne, Allah ba zai ji tausayin ka ba, sai kana tsananin tausayin bayin Allah. Ice sai dai akwai kuma wata ruwayar da ta nuna tausayin kuma ya ike, in kana tausayin bayin Allah, to Allah zai ji tausayinka. Amma ka sani, gwargwadon yanda ka ji tausayinsu, gwargwadon yanda Allah zai ji tausayinka. A kaso 100, ɗigo ɗaya ka ji tausayinsu, Allah zai ji tausayinka ɗigo ɗaya. In ka ji tausayinsu 70, Allah sai ya ji tausayinka 70. Aljaza'u min jinsil amal. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa duk wanda ya jibinci lamarin bayin Allah, ya jibinci lamarin mutane, musamman kuma ma musulmi, ya kuma kasance mai kausasawa a kansu, mai busasshiyar zuciya, baya tausaya musu tausayi da jin kai, bai san hanyar zuciyarsa ba, ya ringa gallazawa mutane, to manzon Allah ya yi mummunar addu'a ga irin wannan mutumi. Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar uwar muminai Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda da uwar muminai, ‘yar ƙaramarsu kuma babbarsu, yaro da gari abokin tafiyar manya. Aisha take cewa, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa da bakinsa, ta ce: fi baiti haza, a cikin wannan gidan nawa, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: Allahumma mawwaliya min amri ummati. Annabi ya ce, ya Allah, duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata, kowane irin lamari ne, shay'an, ko ma menene, ya zama lamarin al'ummata a hannunsu yake, fashaqqa alaihim, ya tsananta musu, fashquq alaihi, Allah ka tsananta masa. Amin ya manzan Allah. Ya Allah, duk wanda ya jibinci lamarin al'ummar Annabi Muhammadu ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa, Allah ka danƙe shi, Allah ka tsananta masa, in ji manzan Allah. Muna maimaitawa, Allah ya amsa addu'ar manzan Allah. Fashquq alaihim, a fashaqqa alaihim fashquq alaihi wa mawwaliya min amri ummati. Yace wanda kuma ya jibinci lamarin al'umma ta shay'an, ko ma menene, farafaqa bihim, sai ya tausasa musu, ya wato ainihin jikansu, ya ji tausayinsu, farfuq bihi, Allah ka tausasa masa. Amin. Ya Allah, duk wanda ya jibinci lamarin wannan al'umma, Allah ya tausasa wa wannan al'umma, Allah ka tausasa masa, Allah ka tausaya masa, Allah ka yafe masa, Allah ka azurta shi da aljannal khuld. In ji manzon Allah ya yi wannan addu'a. Imamun Nawawi ya ce wannan hadisi iya makura kenan, ƙololuwa kenan wajen tsoratarwa dangane da gallazawa bayin Allah. Ice iya du kenan wajen kwaɗaitarwa, wajen wato ainihin tausasawa bayin Allah. Ya ku ‘yan uwa masu girma, idan muka nutsu a wannan rayuwa da muke yi muka ganta, za mu tarar daga cikin waɗanda suka jibinci lamarin al'umma a wannan zamani kuma suke gallaza musu, akwai wasu daga cikin 'yan kasuwa, 'yan kasuwar da suke amfani da alihtikar, suke amfani da siyan kaya su ɓoye, wato ainihin liyudayyiqu alal muslimin, dan su kuntata wa musulmi, su ci mummunar riba. Zaka gansu da manyan tireloli, ana suna layi, suna kwanaki, suna sauke musu shinkafa, ana ɓoyewa, ana ɓoyewa, sai ta yi tsada za a fito da ita a ringa wato ainihin gallazawa bayin Allah. Akwai wanda aka ce sai ya je kamfani kaza, sai ya ce gaba ɗaya production ɗinku na wannan shekarar na nawa ne? Sai su ce na kaza ne. Kawai sai ya ƙirga kuɗin, sai ya biya, sai ya ce babu wanda za a yi wa kaya a shekarar nan, shi za a yi ta yi wa, yana zubawa a suto. Ko kuma kuna kasuwa kuna nema, sai na kasuwa ya ƙare wajen wata 10, kawai sai ya zo ya sa kujera, sai ya fito da shi a suto, sai ya ringa yanka farashi yanda ya ga dama. Suna nan 'yan kasuwa masu shan jinin talakawa. Duk yadda muke ganin rayuwa ta yi tsada, mu jira ma Ramadana ya zo. Sun wasa wuƙarsu, suna jira su yi mana azaba. Daga cikin waɗanda Allah ya ba su dama suke gallazawa wato ainihin Wato ainihin al'ummar Annabi akwai irin waɗannan 'yan kasuwa. Imamu Muslim ko yayi ruwayar hadisi ta hanyar Ma'mar, yake cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce: "La yahtakiru illa khati." Babu wanda yake siyan kaya ya ajiye don su yi tsada ya siyar sai mai zunubi, sai wanda ya shirya saɓa wa Allah. Khati muznib, sai mai saɓan Allah, fasiki shine yake siyan kaya je ya ɓoye saboda su yi tsada ya zo ya sha jinin talakawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bin Salih al-Uthaymin a cikin Fathu Dhil Jalali wal Ikram, Sharhu Bulughul Maram, Sharhu Bulughil Maram, idan ka koma a ƙarƙashin wannan hadisin yake cewa al-ihtikaru naw'ani, ihtikar nau'i biyu ne. Ice nau'i na farko shine salon da mutum zai siyi kaya ya ɓoye, ba zai siyar ba, duk wanda ya zo ya siya ice ba na siyarwa ba ne ba, wannan ihtikar ne. Ya ce nau'i na biyu kuma shine nau'in da mutum zai siyi kayan ya kasa, amma sai ya zuga farashi a kayan da ya wuce al'ada yanda aka san ya kamata, ya ci ƙazamar riba a jiki. Ya ce wannan ma ihtikar ne. Ice kuma duk gaba ɗayansu haramun. Ya je ya yi odar shinkafa Thailand, gaba ɗaya ta zo mar a Najeriya ne akan abin da bai kai 40,000 ba, yana sai da ita ₦100,000 da wani abu. Wannan ihtikar ne. Kuma Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce haramun ne, sanya ƙazamar riba ce, saboda wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku sha mamaki, ina zaune ɗaya daga cikin 'yan uwa izo ibanu labari, ice bayan an yi wannan girbi sun sa sun si shinkafar sun ɓoye, sai suka ringa biyan wasu gardawa kuɗi suna ta saukar Ƙur'ani, wai Allah isa shinkafa ta yi tsada. ₦5,000 da wani abu fa muke siyanta, ba ta da kyan gani a ido, amma a haka bai yi musu ba, wai Allah isa ta yi tsada ta kai 10,000 kwano ɗaya kenan. Har da saukar Ƙur'ani, wai shinkafa wai ta yi tsada. Wai kuma in muka yi kiran sallah, hayya ala sala, wai sai wai wannan mutumin wai ya taho masallaci, saboda ya raina mu, baya da mutunci. Su kuma wa'ancan da aka ba kuɗi, wai nan wai makaranta Ƙur'ani ne, wai su ne duk Ƙur'anin da suke saukewa ba su ga wani guri ko ɗaya da Allah ya siffanta kansa da rahama ya nuna mutane su ma su jiƙan junansu ba, ko ɗaya bai ga gurin ba. Ike sauke Ƙur'ani ana biyan sa, wai shinkafa ta yi tsada. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku biyo ni mu tafi cikin Mukhtasar Minhajil Qasidin na Ibn Qudama al-Maqdisi. Ya yi magana akan kasuwanci, ya faɗi wasu maganganu. Ibn Qudama ya zo yana wa ɗan kasuwa nasiha, ya ce kar ka cuci bayin Allah, kar ka zalunci bayin Allah. Sai yake cewa shi Ibn Qudama, wa na'ani bizulmi, abinda muke nufi da zalunci da nace kar ka yi zalunci, abinda nake nufi da zalunci ma ya tadarraru bihi al, duk abin da in ka yi shi wani zai cutu a kasuwanci, wannan zalunci ne, kar ka yi shi, in ji Ibn Qudama. Ya ce wa huwa yanqasimu ila ma ya'ummu dararuhu wa ma yakhussu. Ice shi kuma zaluncin ya kasu kaso biyu. Akwai zaluncin da idan kai a harkar kasuwanci zai gama kowa ne, ishafi kowa. Akwai kuma zaluncin da idan ka yi shi iya wanda kuke cinikin da shi zai cuta, kamar ka cuce shi ka bashi abu mara kyau ya zaci mai kyau ne. Imamu Ibn Qudama al-Maqdisi ya ce al-awwalu, zaluncin da nake ce ma karka yi na farko wanda yake game kowa, ice al-ihtikaru, siyan kaya a ɓoye ko kuma sanya ƙazamar riba akan kaya, wannan kam haramun ne. Ya ce wa huwa manhiyun anhu, haramun ne Lima fihi min ghala'i si'ri, ice saboda abin da yake cikinsa da yake zama sababi na hauhawar farashi, wa tadyiqil aqwati ala nasi, da kuma sanya kuncin rayuwa da yake yi wa mutane. Da Allah, ba ma cikin kuncin rayuwa da aka yi alihtikaru? Yanzu tirelolin shinkafin da kake gani ana layi da su a hanyar Sharaɗa, a hanyar Ja'in, ana zuba su a sto su ɓace, ka rasa inda suke. Da kasa su aka yi a kasuwa ake siyarwa da mutane, kana jin shinkafa za ta yi wannan tsadar da ta yi? Amma an siya an ɓoye. Mai tireroli ya siya, mai buhu 10 ya siya, mai buhu 100 ya siya, mai buhu kaza ya siya, kuma ya je ya ɓuya a wata kwana, wai yana gaya wa Allah, inna Allah huwal musairu, Allah kai kake sanya farashi, Allah ka ɗaga, Allah ka ɗaga farashi. Yanzu a cikin nan akwai jin kan juna? Ibn Qudama har ila yau ya ƙara cewa, wa qad amara Allah ta'ala bil adli wal ihsani. Ya kai ɗan kasuwa, ka sani Allah ya yi umarni da a ringa adalci da kyautatawa. Fa min al ihsani, daga cikin ihsani kuwa, al musamahatu fil bai'i, akwai tausasawa a cikin kasuwanci. Ka ci riba kaɗan, ka yi haƙuri saboda mutane su samu sauƙi. Wa Allah ya rubunahu fil ribhi, kada kuma ka sanya ƙazamar riba. Yana cikin kyautatawa, yana cikin adalci, kuma Allah ya yi umarni da ayi adalci kuma wato ainihin ayi ihsani. Kamar Ibn Qudama yana ce ma wajibi ne fa kai sauƙi a harkar kasuwarka. A wani waje ya ce fa in bazalal mushtari, da Allah ka ga wata magana mai girma. Ibn Qudama ice da mai siyan kayan ka zai zo, ya kai ɗan kasuwa, ya baka ziyadatan alar ribhil mu'tada, ya ƙara ma riba akan ribar da aka saba ci. Ya kamata ka ci ribar 5,000, sai ya zo ya ƙara ma wata 5,000, ya zama 10,000. Lishiddati, a wato ainihin lishiddati ragbatihi, saboda tsananin son kayan da yake, wa hajatihi, da kuma buƙatar kayan yake da yake, ya zo ya ƙara ma riba don ka siyar mar da kayan nan. Ibn Qudama ya ce wato ainihin fayan bagi ayyamtani alba'i'u min qabuli zalika. Abin da yake daidai, wannan mai sai da kayan ya ce, a ba zan karɓi kuɗinka ba, kuɗin kayan kaza ne, abin da ka ƙara ka ɗauki kayan, ka riƙe kuɗinka, ga kayan. Shi ya ƙara da kansa, aka ce bai kamata ka karɓa ba. Mu kuma su suke ƙarawa, muna siya muna kuka, muna siya muna kuka, haka suke yi mana. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku zo mu je cikin Sahihul Bukhari, za mu tarar da hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara yarda da shi da mahaifinsa, ya ce manzon Allah yana cewa, rahimallahu rajulan, Allah ya ji kan mutumin da samhan iza ba'a, wanda yake da sauƙi da tausasawa lokacin da zai siyar da kayansa, wa iza shtara, haka kuma mai sauƙi lokacin da ya zo siya, wa iza qataba, haka kuma in ana bin sa bashi baya wahal da wanda yake bin sa bashi, yana biya akan lokaci. Haka kuma in ana bin sa bashi baya wahalar da mai bin sa bashi ya hana shi kuɗin sa, yana bashi kuɗin sa. Allah ya yi wa irin waɗannan mutane rahama, in ji manzon Allah. Imam Tirmidhi ya yi ruwayar hadisi shi da wani ta hanyar Rifa'a bin Rafi, ice tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran ya fito za mu je sallah, kawai sai ya ga 'yan kasuwa ana ta ciniki, ana ta hada-hada. Kawai sai annabi ya tsaya a kansu ya ce, ya ma'asharar tujjari, ya ce ya ku 'yan kasuwa. Kowa sai ya bar abin da yake, sai ya ɗago kai za a saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi bayani. Annabi ya ce, inna tujjara, ku sani cewa 'yan kasuwa, yubathuna yawmal qiyamati fujjara, za a tashe su ranar alkiyama a matsayin fajirai, Fasikai, marasa mutunci, in ji manzon Allah. Ice illa manittaqallaha, sai wanda ya ji tsoron Allah, wa barra, yayi wa Allah da'a a cikin kasuwancinsa, wa sadaqa, yayi gaskiya, bai yi ƙarya da cin amana ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ƴan uwa masu girma, idan kuka koma cikin Tuhfatul Ahwazi na Ashek Al-Mubarak Furi, zaka tarar a ƙarƙashin wannan hadisi yana cewa illa man ittaqallah, abinda annabi yake nufi da sai wanda ya ji tsoron Allah, ai illa man ittaqallah bi allam yartakib kabiratan wala saghira, wanda ya ji tsoron Allah bai saba wa Allah da babban zunubi ko ƙarami a cikin harkar kasuwancinsa ba. Haka Sheikh Mubarak Kuri ya fassara. Bai bar abin haka kaɗai ba, sai ya ce wato ainihin min ghishin wa khiyana, bai yi ha'inci ba, bai yi algus ba. Sai ya ce ai kai, abin da nake ma nufi, abin ya fito fili, ahsana ilan nasi, ya kyautata wa mutane, fi tijaratihi, a cikin harkar kasuwancinsa, aw qama bi ta'atillahi wa ibadatihi, ya ko kuma ya tsayi da yi wa Allah da'a a cikin kasuwancin da kuma bautar Allah. Yana ɗaukar wannan kasuwancin nasa Allah yake bautawa, ba neman duniya yake ba. Kamar yadda Ibn Qudama yake cewa kasuwanci fa fardu kifaya ne, wajibi ne akan musulmi, in wasu suka yi sun ɗauke wa sauran. To tun da fardu kifaya ne, to ibada ne. Shine a Sheikh Mubarak Furi ya ce wanda abin da ake nufi illa man ittaqallah, wa sai wanda ya ji tsoron Allah, wanda ya ɗauki kasuwancin nasa ibada ne, ba neman duniya ba. Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da 'yan kasuwannu. Allah ya riko da hannunmu da hannunsu zuwa ga abin da yake so ya yarda da shi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.